Duk wanda ya zo sallar tarawihi, ita ce ƙiyamun Ramadana. Duk wanda ya zo ƙiyamun Ramadana ya tsaya har liman, har an ka ƙare tare da shi ya, har liman ya juya ya yi gida tare da shi ya, to gaba ɗaya za a ba shi wannan daren ya sallace shi gaba ɗaya. Za a ba shi ladai ya sallace daren gaba ɗaya. Muna da kuskure. Wasu in an yi raka'a 10 za ka ga wani ya ɗauki shimfiɗa ta yayi gida. Ai da ka riƙe shimfiɗa ka ce, "Malam, ina za ka je? Ka tsaya a ƙare tare da kai." Zai ce, a in ya zo gida akwai sallo. To ai ba a da buƙata wasu salloli da za ka yi yanzu gida in bayan wannan sallar ita ake buƙata. Ka tsaya a ƙare gaba ɗaya. Yanzu in mun ka ƙara sallar nan da kai fa, daren gaba ɗaya an baka ladar ka sallace shi gaba ɗaya. To kamata ya yi kullum mu bi karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu tsaya a ƙare tare da muwa. Buƙatar ka je gida ka yi wata sallah, wannan yanzu ake buƙata. Amma lokacin da ba Ramadan ba, an hiso ka yi sallar ka a gida. Sallar dare da za ka yi, ka yi ta a gida. Amma dai idan Ramadan ya zo, to a haɗu masallaci, mu hito mazanmu da matanmu domin mu raya waɗannan darrukan gaba ɗaya. Kuma da an ce ma Ramadan, da an ce yau ga jinjirin watan Ramadan ya kama, to ka raya wannan daren da ƙiyamun Ramadan ɗin. Don haka wannan shi ya kamata kuma mu kula da shi. Ya ce, lalle mai azumi, azumi garkuwa ne daga wuta. Duk wanda ya yi azumi bai yi alfasha ba, bai yi wani aiki na jahilci ba, idan ma wani mutum ya ce ya yaƙe ka ko ya buge ka ko ya shammace ka, to abin da ya kamata ka ce mashi, kai azumi kake yi, kai azumi kake yi. So biyu ma za ka faɗa mai. In ya zage ka ko ya kai ya buge ka ko ya shammace ka, ka ce ba ni ramawa, inni sa'imun, inni sa'imun. Ka ce azumi kake yi so biyu, ka faɗa masa, kuma ka yi sunna, kuma ka raya wannan sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, wallahi canzawar bakin mai azumi shine mafi daɗi a wurin Allah bisa ƙamshin turaren almiski. Bakinka yana canzawa idan kana azumi, da ka kai irin ƙarfe 5 ko irin 5 da wani abu ko ƙarfe 4, za ka ji bakinka ya yi tagayir, ma'ana bakinka ya canza, ya ɗan canza ba yadda yake ba, yana ɗan fitar da wani wari. To wannan warin shine mafi daɗi a wurin Allah bisa ga ƙanshin turaren almiski. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allah maɗaukin sarki ya gaya masa cewa saboda samun wannan, mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar shawarsa, ba don komi ba, don girman Allah kawai. Da haka sai Annabi ya ce, Allah ya ce azumi nashi ne, shi zai sakayya ga mai azumi, shi zai sakayya ga mai azumi. Duk wanda ya azumi, Allah ne zai saka mashi. Kuma ba a haɗa ma ladar da za a ba mai azumi ba, an batta sai gobe ranar kiyama. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko, lokacin da zai yi buɗin baki, ya ɗan sayo 'yan kayansa, ga ɗan abincin buɗin bakinsa an shirya masa a dani ɗinsa ko a shimfiɗarsa, ko kuma ya kira wasu mutane an shirya musu abinci. Yana mai farin ciki, gashi zai fara buɗin baki a cikin lokacin watan Ramadana, yana mai wannan farin ciki, yana jin daɗi. To haka ne idan ya haɗu da Ubangijinsa, ba a baka lada azumi ba, sai kaga an ƙilan an yi hisabi, an yi jaza'i, kana ganin to yanzu fa za ta ɓaci, domin ayyukanka na alkhairi duka sun ƙare. Har an ebo miyagun ayyukan wasu saboda ka zalunci wancan, ka zubar da jinin wancan, ka yi ma wancan ƙarya, ka ci dukiyar wannan, ka yi kaza, ka zagi wannan. To ana ibar ladarka ana ba su. Annabi ya ce idan ladar ta ƙare, sai a ebo miyagun ayyukan sai a ƙare, sai a sa maka. To a daidai wannan lokaci sai ga ladar azumi, mutum ya ga ta ƙare masa, sai Allah ya ce, a ai ban baka ladar azumi ba, yanzu ne zan saka maka da ladar azumi. Yanzu ne sai ka ga an baka ladar azuminka, sai ka ga za ka shiga aljanna nan take, sai mutum ya yi farin ciki. To shi yasa an ka ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin da zai yi buɗin baki, farin ciki na biyu lokacin da zai haɗu da ubangijin shi. Haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kai mu waɗannan ranuka, saboda shi Ramadan daransa da yininsa duk alkhairi ne.
Dare da yini duka alkhairi ne. Daren ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi karatun Alƙur'ani. Yinin ka tashi da azumi, ka kama bakinka, ka baka cin komi, ka aje shawarka, ka aje komi. Yanzu kuma za ka ci gaba da karatun Alƙur'ani, za ka ci gaba da halartar wuraren da ake karatun Alƙur'ani. Yana da kyawu mutane muna da sakaci, kuma an gaya mana, Allah ya gaya mana cewa ayyamul ma'adudatu ne, 29 ne ko kuma 30. To me yasa za ka a cikin shekara, a cikin wata 12, sai an ka ware ma wata ɗaya aka ce ka yi ibada a cikin shi? An gane ko? An ka ce ka yi ibada a cikin shi. To, an gane ko? An ka ce ka yi ibada a cikin shi. To kaga ashe yana da kyawu mu yi ƙoƙari mu raya waɗannan kwanuka ɗin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya sa muna cikin waɗanda rayukansu za su kai. In ma ba su kai ba, Allah ka ba mu ladan niyyar da muke a kanta, ayyukan alkhairin da muka shirin yi, to Allah madaukakin sarki ya cika mana. Sannan mu ci gaba da roƙon Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ya kawo mana zaman lafiya a ciki, Allah ya kawo mana aminci. Kullum addu'a da muke yi, ya Allah ka nuna muna ‘yan gudun hijiranmu yadda sun ka shigo ba da daɗin rai ba, to Allah ka mai da su gidaddajinsu da daɗin rai. Don wanda duk ya kwaso kayansa a mota zai dawowa nan cikin gari, ba da daɗin rai ya dawo ba. To Allah ka nuna mana lokacin da za su koma wuraren zamansu da daɗin rai. Allah ka nuna mana wannan lokaci, don dawowarsu a su zauna a nan cikin gari ba alkhairi ba ne. Wanda wani ya baro gidansa bai iya komai ba, daga noma sai kiyo, sai kuma ya yo itace ya zo ya saida, sai kasuwancinsa ya koma, yanzu ya dawo a nan cikin gari ya koma abin tausayi. Don haka ‘yan uwa, mu ta addu'a Allah ya mayan mana da su a cikin gidaddajinsu. Allah ka mayan mana da su, su ci gaba da nomansu, su ci gaba da kiwonsu, su ci gaba da sana'arsu, su ci gaba da nomansu. Muna wannan addu'a, Allah ka nuna mana lokacin da za su koma a wuraren zamansu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan rayuwa tamu. Kamar yadda aka ce akwai uban ƙasa na wannan yanki namu. Da muna nan a ƙarƙashin uban ƙasa na Tudun Wada, to sai kuma masu mulki sai suka ƙara faɗaɗawa, sai aka ce an yi wani uban ƙasa a nan Sinami, kuma wannan hakimin wannan unguwar ko wannan yanki na Samaru ya koma a ƙarƙashinsa. Don haka kuma wannan uban ƙasa ya ce zai zo a wannan masallaci ya yi sallar Juma'a, ya yi godiya ga mutane. Ilan wani bai san shi ba, wani ya san shi, ilan wani kuma bai san shi ne aka ba wannan shugabanci ba. To muna roƙo Allah subhanahu wataala, Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya taimake shi, ya kuma ya rinka ziyartar wurare da dama. Don shugaba in an naɗa ka ba zaune za ka yi ba, za ka ci gaba kana ziyartar kowa, kana ziyartar 'yan uwa. Lokacin duk inda mutane suke haɗuwa, to ka zo ka bayyana masu da kai kai ne wane. Kilan wani bai san ka ba, wani bai san ko kuma ya san ka, wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya arzita shi da shi, kilan bai san Allah ya bashi ba. To hakimin Samaru ya kira ya ce lalle zai zo nan, shi uban ƙasar Sinami wanda dunnan ne yana yankinsa, zai zo ya juma'a a wannan wurin. To ko muna godiya da ya zaɓi wannan masallaci da zai zo domin ya gabatar da ibada ta juma'a. Allah ya sa wannan juma'a da za mu yi, Allah ya sa ta zama karɓaɓɓa. Allah ya sa muna cikin bayan Allah da suke ake karɓar ibadarsu. Kullum kuma mu ta addu'a kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, kada ka yadda ka mutu sai kana musulmi. Allah ya ce kakka yadda ka mutu sai kana musulmi. To ashe sai ka yi ƙoƙarin tasihul iman, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Ahadar yake cewa kullum mutum ya yi ƙoƙari ya ingantar da imaninsa. Ka inganta imaninka kullum, ka bincika ya imaninka ko ya taɓa ko bai taɓa ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-iman yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Duk yana ƙaruwa da ayyukan ƙwarai, yana raguwa da miyagun ayyuka. Idan kaga kana miyagun ayyuka, to imaninka ya ragu. Idan kaga kana ayyuka na ƙwarai, to imaninka ne yana ƙaruwa. To Allah ya ƙara mana imani, Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka sanya mu masu tausayin al'umma, Allah ka sanya mu masu tausayin na ƙasa gare mu. Mu tausaya, Allah zai tausaya mana.
Ya ku bayin Allah, hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ji kan bayin Allah da suke a bayan ƙasa, ku kuma Allah ya ji kanku. Ku tausaya ma bayin Allah waɗanda suke a bayan ƙasa, ku kuma Allah ya tausaya muku. Allah yana tausayin masu tausayi. Idan kana tausayin mutane, Allah zai tausayin ka. Idan ba ka tausayin su, to kuma tsakaninka da Allah. Ya kamata duk wanda Allah ya ba wani matsayi ya tausaya ma na ƙasa gare shi, ya taimaka ma na ƙasa gare shi. Wannan matsayi da Allah ya baka, ya baka ne don ya jarabce ka. In dukiya ce, Allah ya baka don ya jarabce ka, ya gani za ka yi aikin shiga aljanna da ita ko kuma ba za ka yi ba. Haka kowa dai ya rage gare shi, kowa ya yi ƙoƙarin shiga aljanna. Aljannan nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ta lunka sammai da ƙasai, kuma ya tanade ta ne ga masu jin tsoron shi. Ba wanda zai shiga aljanna wallahi sai in yana jin tsoron Allah. Duk wanda bai jin tsoron Allah, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Da haka in kana jin tsoron Allah kuma kai ka sani, in ba ka jin tsoron Allah kuma kai ka sani. Da haka kowa sai ya auna ya gani, shin yana cikin masu jin tsoron Allah ko baya cikin su? Kana cikin masu tausayin bayin Allah ko kuma baka cikin su? Da haka in kun tausaya, Allah Madaukakin Sarki zai tausaya maku. To har yanzu dai akan abin da ya shafi azumi, mai azumi zai yi farin ciki da lada ta azuminsa ranar ƙiyama. An gane ko? Mai azumi zai yi farin ciki da ladar azuminsa gobe ranar ƙiyama. Mai azumi zai yi farin ciki. To alhamdulillah da yake.